Kiran da muke yi ga 'yan ta'adda, ba mu da shirin mu zauna da 'yan ta'adda mu yi sulhu da 'yan ta'adda, amma muna da shirin duk ɗan ta'addar da ke da niyyar ya aje makamin shi ya tuba ya shigo cikin al'umma, za mu anshe shi. Amma ba za mu neme shi ba, ba za mu zauna da shi ba, ko ba za mu nemi sulhu da shi ba. Amma duk wanda ya shirya yana son ya zo a samu zaman lafiya a ƙasarmu, to za mu anshe shi, za mu yi sulhu da shi, kuma za mu aminta da su, kuma za mu dawo da su cikin al'umma. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Katsina, musamman mutanen cikin garin Katsina. Wannan matsala ta ƙauraye da take damun al'umma a jihar Katsina. Ƙaurayen da mun san gidajensu, mun san iyayensu, mun san inda suka fito, amma muna tsoron mu yi magana. Jama'a, mu fito mu yi magana, shirye muke ƙaurayen nan duk abin da suka shiga mu yi maganinsu a jihar Katsina. Bai yiwuwa a ce a jihar mu, babbar capital ta jihar Katsina, a ce mutum bai iya yawo da daddare, wani na tare shi yana anshe mashi waya, ko yana yankan shi, ko yana cin mutuncin shi ko zarafin shi. Idan Katsina bata tsira ba, ya za a yi mutumin da ke ƙauye ya tsira? Jama'a, ya kamata mu tashi tsaye, mu faɗi gaskiya, mu bayyana al'amuran nan domin mu samu sauƙi ga abubuwan da suke damunmu da izinin Allah. Kuma mutane mu dage, wannan abin da za mu yi, tsarin da za mu yi da 'yan sintiri da yaran da za mu ɗauka, mu ba shi mahimmanci ƙwarai da gaske, saboda kowa ya sani da soja da ɗan sanda sai sun ɗauki wani umarni daga wani wuri sannan su anshi umarninmu. Jama'a, mu tashi mu kare mutuncin kanmu. Jama'a, mu tashi mu tsare kanmu. Jama'a, mu tashi mu taimaka ma kanmu. Aikin da gwamnati za ta yi, duk abin da ya kamata a ba da na a taimaki al'umma ta tsare kanta, insha Allahu za mu ba da, kuma cikin gaggawa za mu ba da abin nan ba tare da ɓata lokaci ba.